Shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta sanar da mafi ƙarancin makin shiga makarantun. Rundunar sojin ƙasar nan ta kashe 'yan ta'adda aƙalla 50 a jihar Yobe. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa Ghana ta ceto 'yan ƙasarta da aka kai fatauci zuwa ƙasashen ƙetare. Muna tafa da labaran wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Laraba 26 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai 13 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Saudat Muhammad Lawan, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta amince da baiwa kowane maniyyacin aikin hajjin shekarar 2026 riyal 200 na Saudiya tare da kayan harami domin tallafa musu kafin tafiya aikin hajjin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan ta bakin mataimakinsa Murtala Sule Garo yayin kaddamar da horarwar da bitar ƙarshe da hukumar jin daɗin alhazai ta Kano ta shirya wa maniyyatan a Kano. Garo ya ce tallafin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na rage wa alhazai nauyin kuɗi tare da tabbatar da sun samu cikakken shiri na ibada kafin tafiya ƙasa mai tsarki. Ya bayyana cewa an shirya horaswa ne domin koyar da maniyyata yadda ake gudanar da ibadun hajji kamar sanya harami, ɗawafi, sa'ayi, tsayuwar Arfa, Muzdalifa, Mina da kuma jifan sheɗan. Ya kuma buƙaci maniyyatan da su kasance jakadu na gari ga Kano da ma ƙasa baki ɗaya ta hanyar bin dokokin Saudiya da nuna da'a da biyayya yayin gudanar da aikin hajjin. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Modi ya nuna ɓacin rai kan rashin tsafta da ya gani a ɗakunan kwantar da marasa lafiya da kuma harabar babban asibitin garin Kiyawa. Gidan rediyon jihar Jigawa ya rawaito cewa gwamnan ya bayyana haka ne yayin ziyarar bazata da ya kai asibiti a ranar Lahadi 10 ga watan Mayun wannan shekara. Yayin ziyarar, gwamnan ya duba aikin gyare-gyare da aka gudanar a asibitin a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin jihar na inganta ayyukan kiwon lafiya. Gwamnan ya umarci shugaban asibitin da ya tabbatar an tsaftace ɗakunan kwantar da marasa lafiya a kullum, yana mai jaddada cewa ya zama wajibi dukkan asibitocin jihar su kasance cikin tsafta a kowane lokaci. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane uku da ake zargi da amfani da ƙananan yara wajen tallata maganin gargajiya tare da furta kalaman da basu dace ba. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa a cikin sanarwar da jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ko a kwanakin baya dai al'umma a jihar sun yi ƙoƙari kan wani bidiyo da ya yaɗa kafafen sada zumunta wanda ya nuna yadda ake amfani da yara wajen tallata maganin ƙarfin maza. Al'umma dai sun yi ta kiraye-kiraye kan hukumomi su ɗauki mataki game da lamarin. Sakamakon hakan, hukumar tace fina-finai ta Kano ta rufe wani wajen mai maganin gargajiya saboda yin haka. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB tare da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun amince da maki 150 a matsayin mafi ƙarancin maki da ɗalibi zai iya samu domin shiga jami'o'i a shirin karatun shekarar 2026 a ƙasar nan. An cimma wannan matsaya ne a taron tsara manufofin shiga manyan makarantu da aka gudanar a birnin Abuja a ranar Litinin. A taron, wanda ya samu halartar shugaban manyan makarantu ciki har da shugaban jami'o'i, an kuma amince cewa kwalejojin ilimi za su ci gaba da amfani da maki 100 yayin da jami'o'i suka tsaya a 150 kamar yadda aka yi a shekarar da ta gabata. An bayyana cewa wannan matakin ya fito ne bayan tattaunawa mai zurfi da kuma kaɗa ƙuri'a daga masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook akan News Live Radio and TV ko kuma akan YouTube channel ɗin mu shi ma News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rundunar sojin ƙasar nan ta kashe 'yan ta'adda akalla 50 a yankin Buni Gari a jihar Yobe. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka fitattake su da suka kai harin helikwatar Burgi ta 27 da kuma wajen binciken ababen hawa na Buni Gari. 'Yan ta'addan sun kai harin da safiyar Alhamis ɗin da ta gabata a lokacin da 'yan ta'adda suka kai farmaki daga wurare daban-daban a cikin duhun dare. Sanarwar da jami'an yaɗa labarai na rundunar Laftanar Janar Sani Uba ya fitar ya ce maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na dare. Ya ce kayayyakin da suka kwato sun hada da bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas da manyan bindigu da bama-bamai da dai sauransu.
Daga ƙetare, gwamnatin Ghana ta sanar da nasarar ceto tare da dawowa da 'yan ƙasar ta 28 daga Cote d'Ivoire bayan sun faɗa hannun wata babbar ƙungiyar safarar mutane da ta yi musu alƙawarin kai su Turai. Cikin wata sanarwa da ministan harkokin wajen Ghana ya wallafa a shafinsa na X ranar 10 ga watan Mayu, hukumomi sun bayyana cewa yawancin waɗanda aka ceto matasa ne, kuma an dawo da su Ghana bayan wani aikin haɗaka da jami'an tsaro da ma'aikatan ofishin jakadancin Ghana da ke Abuja suka gudanar. Sanarwar ta ce waɗanda aka ceto yanzu suna cikin ƙoshin lafiya a Ghana, kuma suna taimakawa hukumomi wajen ci gaba da bincike kan ƙungiyoyin safarar mutane. A fagen wasanni kuma, hukumar kula da wasan Ligue 1 ta ƙasar Faransa ta taya Victor Osimhen murnar lashe kofin gasar Super League ta ƙasar Turkey bayan da taimakawa Galatasaray wajen zama zakarar gasar. Daga haka muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran. Sunana Saudat Muhammad Lawan, nake cewa sai an jima.